Ɗan uwa, me yasa ka zaɓi gurɓata rayuwarka da shaye-shaye? Me yasa kake son lalata gobenka tun daga yau? Me yasa ka zaɓa ma kanka kasuwancin da ba shi da riba? Me yasa tunaninka ya gaza wajen gano abin da ya dace da kai? Ka yi tunani, rayuwarka tana da muhimmanci. Al'ummarka tana da buƙatar baiwar da Allah Subhanahu wa ta'ala ya baka. A maimakon ka zamo jajirtacce, abin alfahari a gurin ahalinka, amma kash, sai ka ɗauko hanyar da mutane masu nasara ba sa binta ko da daƙiƙa a cikin rayuwarsu. Ka yi sani, shaye-shaye shi ne hanya mafi sauƙi da ke wargaje duk wani buri da nagarta ta ɗan adam, musamman ma matashi irin ka da ni. Da ni da kai a yanzu ne muke da lokaci, muke da cikakkiyar dama da za mu kawo wa al'ummarmu da mu wani muhimmin ci gaba. Ka yi sani, shaye-shaye shi abu ne da ke gurɓata tunani na duk wanda yake yin sa. Yana da kyau mu gane, mu san abin da ya dace da mu, mu san abin da za mu yi domin samarwa ahalinmu abin da za su yi farin ciki su yi alfahari da shi zuwa gaba. Ka sani, duk inda ka ga wani mutum ya yi nasara a rayuwarsa, ka tabbatar bai ɗauki hanyar shaye-shaye ba. Sannan duk inda ka ga tsohon banza, to ka tabbata yaron banza ne. Duk kuma inda ka ga tsohon kirki mai daraja mai kima a idon mutane, ka tabbata yaron kirki ne. Wannan shi ne. Na gode.